Matsalolin Arewa matsaloli ne da aka yi cikinsu, aka haife su, aka rene su, suka girma, aka kuma ba su dama. Daga 1999 zuwa yau, rayuka nawa aka rasa a arewacin Najeriya? Guraben ayyukan yi nawa aka rasa a arewacin Najeriya? Kamfaninnuka nawa aka durƙusar a arewacin Najeriya? 'Yan kasuwa manya da ƙanana nawa ne suka karye a arewacin Najeriya? Da abubuwan da suka kama da wannan. Wanda abin bai shafa ba, ko kuma bai damu da bin diddigin abubuwan da ke gudana ba, to shine zai ce zamanin wane aka yi. Amma matsalolin Arewa matsaloli ne suka daɗe suna faruwa, ba wai akan mutum ɗaya ba ne ba. Kuma sannan kowane ɓangare, ɓangaren masu mulki da ɓangaren waɗanda ake mulka, kowa yana da tasa. Akwai dattawa a Arewa, amma ba su isa su faɗa a ji ba. In ka kira sunansu ma, sai dai ka ji magana mara daɗi ta bayyana daga bakin ɗan Arewa kuma. Alal misali, yanzu idan zan ce da kai Baba Tanko Yakasai, TY Danjuma, Janar Yakubu Gowon, Janar Ibrahim Badamasi Babangida, duk an wanke kwakwalanmu, an cusa mana wani irin tunanin da ba shi ya kamata a ce muna yi ba. Ba su isa su faɗa a ji ba, saboda haka don su tsira da mutuncin kansu dole suka koma suka zuba mana ido. Saboda haka ya kamata mu fahimci wannan. Sunana Abubakar Muhammad Tsangarwa. Wato dangane da abin da ya shafi matsalolin Arewa, matsaloli ne da aka yi cikinsu, aka haife su, aka rene su, suka girma, aka kuma ba su dama. Saboda haka kenan matsaloli ne da suka daɗe ana haifar da su a hankali, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, gina su aka yi. Amma ba za ka iya datse mutum ɗaya daga cikin shugabanni ko kuma talakawan Arewa ba, ka ce wannan matsalar su ta shafa. A'a, amma idan muna son adalci kuma mu takaita, muna iya ɗaukowa daga 1999, wato mu ɗauki ita wannan jamhuriyar da muke ciki mu kalle ta domin mu tabbatar da waccar magana da muka faɗa. Alal misali, za ka fara tambayar kanka ka ce, daga 1999 zuwa yau, rayuka nawa aka rasa a arewacin Najeriya? Guraben ayyukan yi nawa aka rasa a arewacin Najeriya? Kamfaninnuka nawa aka durƙusar a arewacin Najeriya? 'Yan kasuwa manya da ƙanana nawa ne suka karye a arewacin Najeriya? Da abubuwan da suka kama da wannan. To kaga daga nan kuma sai ka koma ka fara tambayar kanka daga wane lokaci wannan abu ya fara. Misali, idan ka ɗauki mulkin farko na wannan jamhuriyar daga 1999 zuwa 2007, za ka iya tambayar kanka me Arewa ta rasa a wannan tsakanin kuma me ta samu. Ai duk mulki idan ya zo, dole za ka tarar an rasa an kuma samu. Sai kuma a auna tsakanin rashin da samun wanne ne ya fi illa. Kafin zuwan jamhuriyar nan da ake ciki, akwai kamfanoni manya-manya a arewacin Najeriya, kamar abin da ya shafi masaku, su kaɗai za ka ɗauka. Akwai masaƙa ɗaya wadda take samar da guraben ayyukan yi, idan ba na manta ba sun haura 10,000. Tsakanin 10,000 zuwa 50,000 ƙwaya ɗaya rak. Yau wannan ma'aikatar babu ita sai kango. To da za ka ɗauki ita wannan ma'aikatar ɗaya rak, ta samar da guraben ayyukan yi na kai tsaye. Shi aikin yi akwai wanda ake cewa direct, akwai kuma indirect. Mutanen da za su tafi wannan kamfani su je su yi aiki a biya su. Sannan kuma ta samar da ayyukan yi waɗanda suke ba na kai tsaye ba. Alal misali, akwai 'yan kwangila da suke supplying, suke kai kayayyaki. Akwai kuma 'yan kwangilar da idan kamfanin ya yi kaya yake saida musu. Su kuma masu sayan nan waɗanda za su saya su kawo, idan ka tuna su ma a wajen wasu za su sayo. Haka hawan hawa. To duk wanda yake da alaka da wannan kamfanin ya sama masa aiki, shi ake cewa indirect labor. Haka bayan ya gama product ɗin zai sayar. Idan ya sayar, wanda ya saya zai fito da shi, wani zai saya, a haka a haka har zuwa gurin wanda zai amfani da shi. Wannan ma'aikatu ire-iren su babu su. Sai ka tambayi kanka zamanin waye? Ba Arewa aka yi wa ba? Arewa aka yi wa. Sai ka koma daga 2007 zuwa 2011, waye shugaban ƙasa? Marigayi Shehu Yar'Adua ya fara, Allah ya karɓi abinsa. Waɗanne gudunmawoyi ya baiwa arewacin Najeriya, sannan waɗanne matsaloli ya haifar?
A ɗefin mulkin marigayi Shehu Umar Musa 'Yar'aduwa, matsalar Boko Haram ta fara canza salo, wadda wannan rayukan da ta laƙume Allah kaɗai ya san su, da dukiyoyi da ma kassara tattalin arziki da ta yi. Kaga wannan ma ba zamanin Buhari ba ne ba. Alal misali, yanzu akan wannan gabar idan ka ɗauki Kano, zan baka misali da kasuwa ɗaya rak, kasuwar 'Yan Kaba, da kuma wani bayani da na ji mai girma mataimakin shugaban ƙasa na yanzu, wato Kashin Shatima, yana yi cewa lokacin da yake manajan bankin Afribank ne nake jin na Monday Market, branch ɗinsa ne ya fi kowanne branch tara kuɗi a Najeriya. A nan yake ba da labari akwai tattasai da ake noma a garin Damasak. Damasak ɗin nan, ɗan Damasak ɗin nan ake kawo shi 'Yan Kaba a sayar. Waɗanda suke noma shi su suke da aikin yi directly a kai. 'Yan dakon da za su ɗauka su kawo shi Kano, dillalan da za su abu a sayarwa, ɗan da za su je su saya su kai gurare, daga nan a ɗauke shi a kai ma wasu ƙasashen kamar Nijar da waye da sauransu. Yau ɗan Damasak babu, saboda haka wannan gurbin babu shi, kuma arewa aka yi wa. Ba haka za ka yi ta ɗauka har ka zo kan Baba Buhari. Babbar illar misali da za mu iya cewa Baba Buhari ya yi mana ita ce misali toshe boda. Yau bodan nan ma da aka buɗe, mutanen da tattalin arzikinsu zai karye ya riga ya gama karyewa. Ƙari akan haka akwai kashe-kashe, saboda haka a wannan karon ya ƙara akan waɗancan matsalolin na gaba, saboda haka sai aka ga a wannan lokacin matsalolin sun fi kowane lokaci muni. Amma ba lokacin suka fara ba, tun kafin wannan. Wanda abin bai shafa ba ko kuma bai damu da bin diddigin abubuwan da ke gudana ba, to shine zai ce na zamanin wani aka yi. Amma matsalolin arewa matsaloli ne suka daɗe suna faruwa, ba wai akan mutum ɗaya ba ne ba. Kuma sannan kowane ɓangare, ɓangaren masu mulki da ɓangaren waɗanda ake mulka, kowa yana da tasa. Alal misali, kana iya cewa mai laifin talaka anan? Mu talakawa ya kamata mu riƙa sauraron duk mai gaya mana magana da idon basira, saboda mu muka fi kowa jin ciwon matsalolin da ake jefa mu a cikinsu. Yawancin duk waɗanda za ka ji su fito su yi taɓaɓatu ɗin nan, kowa ya fi ƙarfin abin da zai ci. Amma da sun zo sun tattaro wata propaganda sun jefa mana, haka za mu rungume ta mu aiki da ita. Kamar maganar da ake yi akan zaɓen Muhammadu Buhari 2015, babu irin maganganun da ba a gaya wa 'yan arewa ba. Mutumin nan kar a zaɓe shi, aka ce sai an zaɓe shi. Aka zo aka zaɓe shi, aka ga kamun ludayin mulkinsa daga 2015 zuwa 2019. Bai kamata mu sake zaɓensa ba, amma sai aka sake yaudarar mu cewa ai idan ya zo zai waiwaici arewa. Shikenan muka zaɓe shi. Daga 2019 zuwa 2023 da ya mika mulki, me yayi wa arewa? Zai buɗe boda, zai yi menene? Wannan bodar da mutane suke renawa ba wai iya arewacin Najeriya ta kashe ba, a har da makwabtan ƙasashe irin su Nijar abin ya shafe su, Benin Republic Kwatano kenan, haka nan Togo ita ma abin ya shafe ta, haka dan wani ɗefin Burkina Faso su ma abin ya shafe su, saboda hanya ce ta hada-hada. Wani yakan ɗauko kayansa daga Turai ko China ya sauke a Togo. Idan ya sauke zai biya 'yan dako. Wasu za su ratsa ta wani gari da ake cewa Kancari, yana cikin Burkina Faso. Idan za a ratsa wannan gurin za a biya kuɗin revenue, so mutane za su ƙaru. Duk da irin waɗannan wahalhalun da kake ganin kamar yayi nisa, idan aka biyo ta wannan hanyar aka kawo arewa, sai kayan ya zo da sauƙi, mun same shi da sauƙi. Alal misali, akwai matasa da zaka ga mutum ya tashi daga Kano ya tafi Kwatano, ya siyo mota da sauƙi, ya zo ya sai da ita da sauƙi. Kafin wani lokaci za ga yana kawo mota ɗaya, ya koma yana kawo biyu, ya koma yana kawo uku. Masu irin wannan kawo motoci ukun yanzu kwata-kwata ba a batun su, an murtsike su. To me yasa arewa ba za ta ƙara shan wahala ba? Akwai dattawa a arewa, sai dai ba mu da shugabanci ko kuma ba jagoranci. Kuma wannan ba wai matsalar su wasu daga cikin dattawan bane ba, a'a, ta shafi kowane ɓangare. Ka san akwai bambanci tsakanin akwai dattawa ba su isa su faɗa a ji ba da kuma babu jagoranci. Yanzu idan muka koma tun daga dauri kafin 'yancin kai, ba za ka rasa mutane waɗanda suka ba da gudunmawa wajen tabbatar da wannan demokradiyyar da muke cikinta ba, kuma 'yan arewa ne, amma ba su isa su faɗa a ji ba. In ka kira sunansu ma sai dai ka ji magana mara daɗi ta bayyana daga bakin ɗan arewa. Kuma alal misali, yanzu idan zan ce da kai Baba Tanko Yakasai OFR, kaga mutum ne wanda yake kusan rayuwarsa ta tafi akan hidimtawa harkar siyasar Najeriya. Da su aka kafa jamhuriyar farko, da su aka fara zaɓen farko, su ne manya-manyan yaran Malam Aminu Kano a NEPU. Duk wahalhalun da aka ci na NEPU domin talaka ya samu 'yanci ya sarara, Suna daga ciki. Amma yau da ka ambaci sunansa, me zai biyo baya? Idan ka taho ka taho, akwai mutane irin su TY Danjuma. TY Danjuma da shi aka yi yaƙin Biyafara, sun ba da gudunmawa na ganin cewa Najeriya ta zauna lafiya, sun kare mutuncin Arewa a lokacin da aka raba mu da manya-manyan jagororin Arewa kamar irin su Sardauna. Su TY Danjuma nan su suka yi fafutuka, suka ga cewa lallai lallai mulki ya dawo Arewa. Idan ka sauka daga kansu, ka zo ka ɗauki irin su Janar Yakubu Gowon, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, yana nan da ransa, kuma an san irin gudunmuwar da ya ba da wajen ci gaban Arewa. Yakubu Gowon shi ya ba da gwamnatin, shi ya kafa jihar Kano a arewacin Najeriya, ya turo Gwamna Audu Bako, Allah ya ji kansa, kuma har gobe muna kallon irin ayyukan Gwamna Audu Bako, kuma ana cin gajiyarsa. Yanzu ka je Kura ka ambaci sunan Gwamna Audu Bako, ba a ce Allah ya ji kansa da rahama ba? Wa ya bashi kuɗi yayi wannan dam ɗin? Yakubu Gowon ne, kuma gashi nan yana raye. Amma yau Yakubu Gowon ya isa ya ce da ɗan Kura zaɓuwa ne ya zaɓa? Bai isa ba. Haka nan idan ka taho kan irin su General Ibrahim Badamasi Babangida, kowa ya ga irin gudunmawar da General Ibrahim Badamasi Babangida ya baiwa Najeriya da ma arewacin Najeriya. Idan ka zo garin da kake a yau da ma jihohi irin su Katsina, wa ya yi mana su? IBB ne. Yanzu Katsina bata ci gaba ba? Yanzu IBB ya isa ya ce da ɗan Katsina ga wanda zai zaɓa ya zaɓa? Kaga babu. Duk an wanke kwakwalenmu, an cusa mana wani irin tunanin da ba shi ya kamata a ce muna yi ba. Dattawanmu na Arewa waɗanda ya kamata a ce su suke jagorancin Arewan, babu abin da muka rasa, amma ba su isa su faɗa a ji ba. Saboda haka, don su tsira da mutuncin kansu, dole suka koma suka zuba mana ido. Kada ka manta, duk waɗancan sunayen da na ambata maka, duk irin abin da ake yi, su suna gidajensu, asirinsu a rufe, da nasu da na 'ya'yansu. Saboda haka mu da ake zigawa mu ƙi su, mu zage su, mu kuma muke shan wahala. Saboda haka ya kamata mu fahimci wannan. Kuma matasanmu waɗanda suke riga tsakani kenan, ba a tsufa an manyanta ba, kuma mu ba yara ba ne ba. Billahi la ilaha illa huwa, mu ne alhakin kafa ƙungiyoyin ci gaban ƙannanmu da tausayawa dattawan mu yake wuyanmu. Amma abin bakin ciki, abin takaici, zaka ga matashi mai jini a jika, mai basira, zuciyarsa ta mutu, babu abin da yake fafutuka illa ya je ta ihu akan wani wanda wannan din ma ya riga ya zama outdated, wai saboda zai masa wani abu. Kamata mu hayyacinmu ya dawo jikinmu. Waɗancan mutanen da na ambata, da samartakarsu suka ba da jinanansu da lokutansu domin su ga Arewa ta tabbata Arewa. Amma mu yau da muka zo muke shan inuwar bishiyoyin da suka dasa, mu muke fatan wai sai mun gansu a rana, mu muke faɗar maganganu marasa daɗi a kansu. To saboda girman Allah, ta ina kake tunanin mu ma za mu sarara? Ya kamata hayyacinmu ya dawo jikinmu. Matasan Arewa, mu tashi, mu san cewa ya kamata mu yi wani yunkuri na hankali da ilimi da tunani, mu farfado da abin da muka gada na girmama na gaba da mu da kuma tausayawa na ƙasa da mu. Ina tabbatar maka da izinin Allah, idan aka yi wannan ba da kwaɗayin wani abu ba, Arewa sai ta canja. Muna roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ɗauki.